Alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan hamshakin shiri namu mai farin jini na Duniyar Nishaɗi. Shirin da ke karanto muku ƙasaitattun littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Na wannan ƙayataccen gidan TV namu mai albarka na MKK Hamis TV, mai yaɗa shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta kamar su Facebook, YouTube da kuma TikTok, wanda ne Hauwa Nura Sadi zan ke gabatar muku. To mai sauraro sai ya gyara zama domin a yau muna ɗauke da wani sabon littafi mai suna Ƙarfe a Wuta, mallakar Aisha Adam, gashi kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Marubuciyar ta ce, labarin Ƙarfe a Wuta ƙirƙirarren labari ne, idan ya yi kamanceceniya da rayuwar wani ko wata, arashi ne. Littafin Ƙarfe a Wuta ya fara ne kamar haka. Tsit ƙaton falon yayi, baka jin sautin komai sai ƙarar gudun AC, sai mutanen falon da suke tsaye sun yi curko-curko kamar masu jiran wani sakamako. Wata matashiyar budurwa ce durƙushe a kan gwiwoyinta, fuskar ta ɗauke da wani yanayi na tsantsar damuwa da tashin hankali. Fuskar ta ta yi sharkaf da hawaye. "Yanzu sakamako na kenan a wurinki? Irin wannan sakamakon shi na cancanta daga gare ki ko?" Cikin kulewa wata babbar mace ta ce, "Dama wani sakamako kake saka ran samu daga tsintacciyar mage? Ai ba za ta taɓa mage ba. Abin da na dinga ankarar da kai kenan tun a shekarun baya, amma ka kasa ankarewa. Yanzu ta nuna maka ita 'yar kunama ce." Budurwar ta yakice gumin da yake tsatsafo mata ba tare da nadamar abubuwan da suke gudana ba a ƙasar ranta. A zahiri ta ce, "Ba mummunan sakamako ba ne ba, abin da ka tarbiyyantar da ni a kai ne. Gaskiya ita nake tsaye a kai, ba da niyyar cutar da kowa a gidan nan. Kowa aikinsa yake yi, ya kamata a yi mana adalci, ba a goyi bayansa a nuna ni ce nake kan ƙarya ba. A bar ni ni ma na yi nawa aikin." Cikin tsawa ɗaya matar ta ce, "Har wata gaskiya ce da ke?" Dattijan ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka, tashi ki je, bana ko son ganin ki, ki je ki yi abin da kike ganin ya dace da ke." Cikin rauni da tashin hankali ta ce, "Abba, baka son gani na ka ce?" "Eh mana, idan har kina gudun ɓacin raina da fushina, dole ki bawa ɗan uwanki duk wani cikakken haɗin kai domin gudanar da aikinsa yadda ya kamata." Cikin matsanancin tashin hankali ta ce, "Amma Abba, ni kuma menene makomata? Ya kamata a ji ta baki na Abba." Bai tsaya sauraron me za ta ce ba, ya yi gaba zai bar falon. Cikin matsanancin tashin hankali ta riƙe ƙafarsa tana fashewa da kuka. "Haba Abba na, me ya yi min saura a duniya idan har zan rayu kana fushi da ni? Ka yi haƙuri, zan yi abin da ka ce insha Allah." Tuni hawaye ya ci gaba da wanke mata fuska, tsantsar nadama da damuwa suka mamaye ta. Ta dinga kuka da shashsheƙa kamar ta shiɗe, amma ya fizge ƙafarsa ya yi gaba yana barin falon, tamkar mutanen falon za su cinye ta ɗanya. Haka suka yo kanta suna zantuttuka, kowa da abin da yake faɗa. Tashi ta yi tsaye ta goge hawayenta cikin ko in kula, ita ma ta bi wata hanyar ta bar musu falon cikin sigar ku ci kanku. Ɗakinta ta shiga, ta buɗe durowa, ta fito da wasu takardu ta zube su a kan gado, ta kunna sistem ɗinta da take caji a gefen gadon. Lokaci guda kuma ta ɗauki wayarta tana dannawa. Jin motsin mutum a bayanta ya sanya ta waiwaya da sauri. A tsaye ta gan shi bakin ƙofa, fuskarsa babu walwala balle annuri. Mayar da hankali ta yi za ta ci gaba da danna wayar. Ya tako zuwa gabanta ya tsaya ya ƙare mata kallo, sannan ya ce, "Kin shirya aikata abin da aka umarce ki ko kuwa?" Cikin hanzari ta tara numfashinsa ta ce, "Ban shirya ba kuma ba zan shirya ba daga nan har gaban abada. Ka fita ka rabu da ni." Cikin matuƙar mamaki yake binta da kallo. "Yanzu duk kukan da kika yi ƙarya kike yi kenan?" A hasale ta ce, "Ina ruwanka idan ma kukan ƙarya ne ko na gaske? Ka yi aikinka in yi nawa. Kar ka sake yunƙurin shigar min aiki, idan ba haka ba komai yana iya faruwa. Wallahi ba zan fasa abin da na yi niyya ba. Idan kuma ka ci gaba da takura mini zan baka mamaki." Hannu ya saka ya ɗago ta daga kan gadon ya ce, "Menene zai faru? Wani irin mamaki zaki bani? Mai zai faru nake son ki gaya mini? Kina da hankali kuwa? Kin san doka amma kina taka ta yadda kika so? Da me kike takama ne haka? Doka ko? Ni iya taka ta na yi, kai kuma cin zarafinta kake ƙoƙarin yi. Ka ƙyale ni, babu ruwanka da ni. Ka yi naka aikin na yi nawa. Duk wanda ya yi galaba shi kenan. Idan ka ga dama ka je ka sake gaya wa Abba abin da duk ya yi maka a kaina. Wallahi babu gudu.
Babu ja da baya. Ban fara don ina saka ran dainawa ba, ba tare da na yi nasara ba. Hankaɗa ta ya yi kan gadon yana wani irin huci, zuciyarsa na yi masa zafi, ya yi wata irin kwafa yana binta da kallo. Cikin hanzari ya fice ya bar mata ɗakin, saboda idan ya ci gaba da tsayuwa zai iya yi mata abin da ba shi kenan ba. Ta yunƙura ta tashi zaune tana haki, tana kallon ƙofar da ya fita. Tsaye take a gefen wani gini tana ƙarewa harabar kotun ido, yadda aka cika harabar da manya da ƙananan motoci ya sake tabbatar mata da manyan shari'o'i za a gudanar a yau. Ta dinga kallon agogon hannunta tana kallon gate ɗin shigowa harabar kotun. Motar gidan yari ce ta shigo, aka yi fakin ɗinta, sai dai tsayuwar motar babu daɗewa wata danƙararriyar mota ta shigo harabar kotun. Aƙalla an kai mintuna 10 da fakin ɗin motar sannan aka buɗe bayan motar, wata mata ta fito sanye cikin coat. Mutanen da ke harabar wurin suka nufe ta, wasu suka karɓi jakarta, ana ta yi mata fadanci cikin girmamawa. Ya Allah, kai ne Allah, kai ne buwayi gagar misali, Ubangiji da babu wani kafinsa kuma babu wani a bayansa. Allah, na san mutanen nan sun fi ƙarfina ta ko'ina, amma kai ne abin dogaro na. Na san ba za ka bani kunya ba. Allah, sun fi ƙarfina, ka fi mini ƙarfinsu. Allah, ka yi mini kun fayakuninka a kan shari'ar nan. Hasken gaskiya ya shafe duhun ƙarya. Duk da ina da masu goya mini baya, amma Allah, goyon bayanka nake buƙata. Ta jima a tsaye tana karanto addu'a tare da yi wa Allah kirari. A hankali ta furta, "What a hectic try. Ubangiji, ka iya mini." Cikin nutsuwa ta fara taka takalminta mai tudu, ta nufi shiga cikin kotun da takunta mai kama da na ƙasaita. Shigarta ta lauyoyi ta yi matuƙar yi mata kyau. Tana tunkarar ƙofar shiga, zuciyarta na tsananta bugawa, tana fatan Allah ya shiga lamarinta. Ƙofar Famfo, Kano State, ƙarfe 10 saura mintuna 10 na dare. Tuƙi yake yi cikin sauri saboda yadda fasinjar da ya ɗauko take a zalzalarsa. Duk saurin da yake yi, mita take yi masa akan ya ƙara gudu. Yanayin kwalliyar da ta yi cikin baƙin material, fuskarta ta sha makeup, zai tabbatar maka daga wurin biki take. Ta kalli agogon hannunta kamar ta fashe da kuka, ta ce, "Mai Napep, kai wa girman Allah ka yi sauri." Ya ce, "Wai dan Allah Hajiya, yaya kike so na yi ne? Haba babata, duk saurin da nake yi, ki yi haƙuri mana, mu tafi a sannu." A ƙule ta ce, "Ban gane babarka ba, wanne irin wulaƙanci ne wata babarka? Na yi maka kama da tsohuwa ne?" Ya yi murmushi ya ce, "A'a, ai ku mata duk inda kuke iyaye ne." Katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Kuma sai aka ce na haifi kamar ka, ai sai a bari na haifa tukunna. A yanzu na haifi kamar ka, ai tawo ta ƙare a duniya. Ko yayarka ka ce mini ka cuce ni, balle babarka. Ni dai ka ƙara sauri, yau na san kashina ya bushe, sai an ya galgala ni da masifa a gida yau. Aikin banza, ƙawayen amarya 'yan wahala. Mun gama wannan wahalar, an ɗauke ta a mota an kai ta gidanta, mu muna fama da titi. Mu ma Allah ya kawo lokaci a ce ga miji ga mota." Ya waiwaya ya kalle ta yana murmushi. A fusace ta ce, "Lafiya malam?" "A'a, Allah ya baki haƙuri." Kafin su ƙarasa inda za ta sauka, ta ciro masa kuɗinsa. Suna zuwa inda za ta sauka, ta miƙa masa, ta sauka. Ta yi cikin layinsu da gudu akan takalminta mai shegen tsini, ko wahalar gudun ba ta ji. Mayafinta da jakarta a hannu ta tura gate ɗin ta shiga tana haki. Wani matashin saurayi yana tsaye a harabar gidan, hannunsa riƙe da waya, ya kalle ta ya ce, "Daga ina kike?" "Biki." Ta ba shi amsa kai tsaye. "Zaki ci ubanki kuwa, Mejo yana nan ido biyu, tun ƙarfe 8 ya dawo yake tambaya ko kin dawo, gashi kin kashe waya, ke ga ƙwararriya." Cikinta ya yi wata ƙara saboda tsoro. Allahumma inni as'aluka afuwa afiya. Yau na kaɗe. Ta ƙarasa maganar tana nufar cikin gidan. Cikin sanda ta shiga falon, sai dai tana shiga ta fara tozali da dattijon zaune akan kujera siri-sita, ya sanya ƙofar shigowa falon a gaba. Daga gani babu tambaya ta san ita yake jira. Tsayawa ta yi ƙyam da takalmanta a hannu da jaka da mayafi, kamar ta juya da gudu ta koma. "Daga ina?" Ya yi mata magana cikin dakakkiyar muryarsa. Cikin rawar murya ta ce, "Abba, wurin biki." "To juya ki koma inda kika fito, ai an tashi." Ta yi maganar kamar ta fasa ihu, don tuhumar Abba babu daɗi. "Dama haka muka yi da ke, ki fita ki je ki yi zaman ki, ki dawo mini gida bayan 10, sai ka ce kina zaman kanki. Koma ki kwana inda aka yi bikin." "Dan Allah."
Get out! Kar ki kuskura ki yi mini magiya. Duk gidan nan babu mai bani ciwon kan da kike bani, Arfa. Koma inda kika fito, baki da wurin kwana a cikin gidan nan yau. Da gudu ta juya ta fita saboda tsorata da ta yi. Ta koma harabar gidan, a ƙasan zuciyarta ta ce, "Na shiga uku, ni ake kora kamar wata karya. Yanzu idan gidan mijina ne, ba sai dai ya gama bala'in in shige ɗakina na bar shi ba." Bata gama tsinkewa da lamarin ba sai da Mejo ya kulle babbar ƙofar shiga cikin gidan. Ta zube kayanta ta tafi famfon harabar gidan, ta dinga wanke fuskarta, ta wanke kwalliyar fuskarta gaba ɗaya. Ta koma ta zauna jiran tsammani ko Allah zai saka Abba ya buɗe mata ƙofa. Samarin gidan suka fara fitowa daga BQ suna shimfiɗa a harabar gidan za su yi kwanciyar zafi. Sai wulaƙanci suke yi mata, suna yi mata Allah ya ƙara, suna kyararta kamar wadda ta aikata wani gagarumin abin kunya. Ganin ba ta da mafita, ta lalubo ta samo tabarma ta shimfiɗa ta yi kwanciyarta don a gajiye take sosai. Tsakar dare ta yi juyi ta ji babu kowa a kan gadon sai ita kaɗai. Mamaki ya kama ta, ta kalli agogon wayarta, 2:30 na dare. Tasowa ta yi ta fito neman sa, sai dai ga mamakinta ta tarar da shi a ventilation ɗin saman bene ya zauna a kan kujera, ya saka harabar gidan a gaba, hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin Alƙur'ani yana karantawa. "Lafiya dai?" Ta yi magana cikin mamaki. Ya waiwayo ya kalle ta ya ce, "Lafiya ƙalau, amma me kake yi a wurin nan a wannan uban daren? Na zata tuni ka kwanta, na fito na duba falo baka nan." Cikin ko in kula ya ce, "Kar ki damu, ki je ki yi kwanciyarki, Arfat ke punishment." Cikin takaici matar ta ce, "To tana punishment sai kuma kai ka zo nan ka zauna ka hana idon ka bacci?" Ya yi murmushi ya ce, "Ko na kwanta ba zan iya rintsawa ba, ki yi kwanciyarki kawai." Tamkar ta yi tsaki haka ta wuce ta ƙyale shi, tana tunanin yaushe ƙarshen wannan lamarin zai zo. Haka ya kwana a zaune yana gadin harabar gidan. Duk wanda ya yi juyi cikin mazan nan yana kallon shi, yana ganin yadda Arfa ke ta juyi, sauro ya dame ta, sai da ya ji tamkar ya sauka ya samu abu ya rufe ta, amma ya ƙyale ta. Asubar fari ya yi alwala ya sauka ƙasa domin tafiya masallaci. Samarin na jin takunsa suka dinga tashi, idan ba haka ba ya tashi mutum da carbi. Yana zuwa inda take kwance tana bacci ya tsula mata carbi a ƙafafunta. A razane ta tashi tana rarraba ido, bai ce mata uffam ba, ya yi gaba ya fice. Tana ganin ya fita ta tattara komatsanta ta shiga cikin gidan, sai soshe-soshe take yi saboda uban sauran da ya cije ta. Cikin ɗakinta ta shiga ta watsar da jakarta da sauran kayan a kan gado, ta jona wayarta a caji, ta tuɓe kayanta, daga ita sai underwear. Wata matashiyar budurwa da aƙalla za ta ɗan girme wa Arfa ta fito daga banɗaki, ta kalle ta ta ce, "Arfa, ke kuwa a ina kika kwana har 11n dare baki dawo ba?" Banza ta yi mata ta taho fu ta kusa bangaje ta, ta shige banɗaki ta girgiza kai kawai ta shimfiɗa sallaya. Da ƙyar ta yi sallar asuba, sai soshe-soshe take yi. Tana idarwa ta ɓingire ta hau bacci a wurin. Sosai take baccinta don ta gaji sosai, ga baccin jiya sam bai yi mata daɗi ba. "Nabila, Nabila!" Tsaki ta yi tare da jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Menene wannan? Wane irin kira ne dan Allah?" Abba ne ya ce a ce miki yana fatan kin ajiye aiki ne da kika kwanta kina bacci har yanzu baki fita ba. Da sauri ta buɗe idonta, gaba ɗaya ta manta yau Monday. Kamar korariya ta tashi ta afka ban ɗaki. A gurguje ta wanke bakinta, ta yi wanka, ta fito ta shafa mayuka da turaruka, ta shirya cikin uniform, ta saba coat ɗinta a kafaɗa, ta ɗauki jakarta ta goya, ta sanya takalminta ta yi waje tana kunna wayarta. Ta shiga kicin ta buɗe fridge ta ɗebo lemuka ta zuba a jakar tab, da abin da ta ajiye da wanda bata ajiye ba duk ta kwasa ta zuba, ta zuge jakar ta fito falo. A falon suka yi karo da wata matashiyar mata. Matar ta kalli Nabila ta ce, "Ma'aikaciya ko mahaukaciya? Kalle ki kamar korariya Nabila, zaki fita aiki amma kika kwanta kina kwasar bacci abinki." Nabila ta ce, "Anti Zahali barista kike cewa mahaukaciya? Yo banda shirme, kalle ki kamar an hankaɗo ki, ke wannan wane nutsatse ne ma zai ce ki tsaya masa shari'a?" Nabila ta ce, "I will file a lawsuit.
Against you? What you did is defamation of character. The whole barrister anti kika zaga? Wuce ki tafi kafin na make ki ni. Idan suka kore ki daga wurin aikin, ai kya nutsu. Nabila ta sake kwasa da gudu akan takalmanta kamar ba budurwa ba. Kash, mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu ɗiga aya, sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba. A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman shugaban wannan gida mai albarka Jo Usaini Rabiu Umar Dashin MKK, sai kuma shugaban shirin Jo Aisha Abubakar Abdullahi, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Hauwa Nuru Sadi, nake cewa bisalam.